Wato idan kuka bar wannan sirrin, kun yi babban asara, saboda wannan sirri ne ingantacce, sirri ne mai kyau, sirri ne fiye da yadda kuke tsammani.
Sanga-sanga, ana ce mata tafasan Masar, ana ce mata lafiya dubu.
Tsaya za ku ji.
Wannan kenan. To kaɗan daga cikin abin da Allah ya sanar da Halifa a kai zai sanar da ku.
Akwai sirrika.
Domin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙaru. Da Allah idan ka samu bidiyon nan, kai ma kai bakin ciki, don Allah ka amfana al'umman manzon Allah, kai sharing kowa ya ƙaru. A yi wa Annabi salati, masoya manzon Allah.
Saurara, ku saurara.
Da farko dai wannan sawun nata ran Lahadi ake zuwa. Idan aka je ran Lahadi sai a tone ta. Sawun wannan jijiyoyin nata, amma ba a limfashi wurin tonan.
Allah.
In ka ji za ka yi limfashi, ka aje abin tonan gefe ka huta. Idan Allah sa ka kai ga wannan jijiyoyin nata, sai ka cire su, sai ka yi ɗan karhu, ka ɗan tuƙa su, ɗan karhu ake ɗan ƙarami, sai ka shafa mai kitson baka akuya ka bada a ɗinki ma. Wallahi in dai wannan na jikinka, alfarma Annabi da Alƙur'ani, ba za ka bugu a wani ɗa namiji ba. Sai na biyu kuma, wannan ganyen nata idan aka ebo shi aka kirɓa shi, mala aka ce mutum maye ya kama shi, in ka ba shi ruwan koda baya magana, ɗan tsiya cikin bakin shi zai tashi, amma da izinin Allah.
Ku saurara, ku saurara.
Sannan ganyen nan nata ana hayaki da shi ɓangaren baki, ɓangaren baki ko ido na mutane, yana tasiri sosai da izinin Allah. Sannan ‘'ya'yanta ‘'ya'yanta wanda take fitarwa, wanda su za a shuka ta tsirar da wata, su kuma idan ka haɗi guda bakwai da safe kafin ka ci komai banda ruwa, maganin bindiga ne, alƙur'an bindiga ba za ta huda ka ba.
Allah.
Sannan wannan sawun nata again, idan ka ɗebo shi da yawa, ka zo ka daddaka shi, ka shanya shi ya bushe, ka ƙara dakawa, ka tankaɗe, ka rairaye, kana iba shi kana sawa da man shanu, kana lakuta kana sha in za a kwanta bacci ko zuma. In ka shafa ka yanka wuka ba za ta kama ka ba da izinin Allah. Wallahi yana yi, tsakanina da Allah yana yi. Na bada saboda manzon Allah, masoyana, masoya Annabi wanda nake bada fa'ida suna jin daɗi, sai wa al'umma sharing don kowa ya ƙaru saboda manzon Allah.
Saurara, ku saurara.
Kuma duk macen da take shan wannan, in dai tana daka tana sha, alfarman manzon Allah, to ɗanta bai da rabon maye ya kama shi, ita ma ba ta da rabon maye komai ya Allah zai tsari.
Allah.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah, masoya Annabi. Duk mutumin da ake so a kora daga wani guri inda yake cin abinci ko kuma inda nan ne gurin sana'arsa, ana so ana kulle kulle ya za a kore shi ya bar gurin, shi kuma nan ne madogararsa, nan ne gurin neman abincinsa. To idan ka yi wannan, Ubangiji zai tsare ka. In ka je ka sa a gurin, ba za a iya koran ka ba a gurin. In duk mutanen garin za su taru, albarkan manzo Allah sai an bakka.
Saurara, ku saurara.
Wannan na gwada shi a kankin kaina, wallahi ya min tasiri kuma na ga amfaninsa. Zan faɗa wa al'umman manzan Allah kowa ya ƙaru. Duk na Annabi sai ya shayar dan al'umma kowa ma ya ƙaru da abin.
Allah.
So ana tafiya ranar Asabar ne, kar ka manta, ka ji me na ce, ranar Asabar sai a tafi gindin gidan turuwa, za a tafi da farar dawa gidan turuwa, sai a zuba mata. Aka zuba mata sai ka duka, za ka tafi da bakin kyalle dama, sai ka ebi ƙasar sai ka zuba a cikin bakin kyallen. Shi kenan fa, sai ka zo ka taho da wannan ƙasar cikin bakin kyalle, ka zo ka rataye ko kai gina ka rufe. Wallahi malam, in dai har kaya haka, alfarman manzon Allah ba za a tada ka ba. Eh, sai ko in bata ja dawon nan ta shiga da ciki ba, amma in dai ta ja ta shiga da ciki, albarkar manzon Allah ba za a tada ka daga inda kake nema abincin ka ba.
Saurara, ku saurara.
Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Sannan ga wanda suke sana'a ta abin da ya shafi suna so duk abin da suke magana abin Allah ya tabbatar da shi.
Allah.
Suna sana'a na abubuwa daban-daban, mutum ya ɗauko abin ma kai magana ya ce kaza ne. To malam, idan wannan wanki, wannan ɗauraya ce ta baki, ƙasar gidan tururuwa ka jiƙa da safe ka ƙara kuskura bakin ka sau bakwai kana tofarwa. Wallahi kuskura ce wannan na yankan shakku. Amma ka sani ba a in kana yawan yin gigin baki, kai mutum baki, idan haka ta faru, to wallahi duk masifar da ka ga ɗanka a ciki ka jefa shi a ciki, ko abokinka ko wani naka, dan za ka yi magana baka sani ba kuma abin ya zo ya tabbata.
Saurara, ku saurara.
Dan haka sai ka kiyaye. Idan har Allah ya sa ka samu wannan, ana yin kuskure tsawon sati 2 ne, kullum da safe za a kuskure a tofar, iya wannan ake yi. Ina muku fatan alkhairi masoya Annabi, daga Halifa naku.
Allah.
Allah bar mu da manzon Allah, Allah bar mu da Annabi.